Haihuwa kusan duk shekara. Malam, na biya wasu, wasu kuma ban biya ba. Domin hukuncin da yake kaina? Duk wanda ake bin sa azumi, in zai iya yi azumin, in ba zai iya azumi ba ya ciyar a bakacin azumin. Malam, muna kai shanu kudu ne, ni dan waju ne. Idan sa ya kwanta, mukan yi amfani da kayan yaji don mu tada su. A irin hakan wani sai ya mutu. To malamai, hukuncin hakan a musulunci? Ai wato yadda kuke ɗaukan shanun nan, akwai kusakurai da yawa da rashin tausayi, wata ran ma har za ka iya cewa rashin imani. A ɗaure sa tun daga nan a tafi Legas da shi awa 24, kwana 2 ko kwana 3. Wani ma za ka ga ya je ya aje motar, ya shiga hotel, ya samu guri ya kwanta. Shanun nan a tsaye suke duk tsawon lokacin nan, dan ba sa cewa Allah ya isa ne muna ji, amma wallahi Allah ya isa suke wasu. Wani ka ga rannan fa raƙumi na gani a Daidaita Sahu a keke napep, na rasa yadda aka cusa raƙumi ya shiga gurin nan. Kuma na ga wata mota a boot ɗinta an sa sa, a cikinta kuma an sa sa. Kusan shanu uku aka cuso a cikin motar nan. Kuma mota ce wacce take irin ƙananan motocin nan, me ake kiransu, Golf, irin Golf ɗin nan. Kai ka san wannan a takure yake. Ko ga mutum ya shaƙe rago, ya matse shi, kuma ya hau babur ya makale shi, haka za a tafi. Ko ka ga an ɗauko kaji, kansu yana kallon ƙasa, haka za a tafi da su. Ana ga tun da dabba ce kuma yanka ake yi, kamar ba alamar tausayi ko ma ba ta da haƙƙi. Kada makalla, dabbobin nan da kake gani suna da haƙƙi. Wata rana raƙumi ya kawo ƙarar wani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ce ta bayyana. Raƙumi, annabi alaihi salam zai wuce ta wata garka, sai aka ga raƙumi ya ture ya shigo, ya tsaya jikin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ga annabi yana kaɗa kai, ashe magana suke da raƙumin. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Ina mai raƙumin nan?" Ya ce, "Gani ya rasulullah." Ya ce, "Raƙumin ka ya kawo ƙara, ya ce kana ɗora masa aiki da ya fi ƙarfinsa, baka ba shi lokacin hutu, baka ƙosar da shi sosai." Ya ce, "Haka ne ko ya rasulullah?" Ya ce, "To ni na ji maganarsa." Annaba suna jin maganar raƙuma da sauran dabbobi, kamar yadda annabi Suleiman ya ji maganar tururuwa, ya ji ta tsuntsu huda huda. Sai ce, "Ya rasulullah, insha Allah ba za a sake ba." Ce, "To a gyara." Su ma dabbobin da kuke gani suna da haƙƙi a kanku. Ya ga wani a tsaye akan raƙumi, kawai tsayawa yayi akan doki, sai ce, "Kai, ba a yi doki don ya zama karagar kujera ba. In kuna tafiya ka hau kai, in an tsaya ka sauka. Amma yana tsaye kana kai, ai ba kujera ba ce." Ya hana. Ya ga wasu sun sa kaza. Wata ran za mu yi magana kan haƙƙin dabbobi a musulunci, kaga irin yadda ake cutar da dabbobi, kuma duk ba daidai ba ne. Wata akuyar taka sai ta zama dalilin shiga ka wuta, wata akuyar taka sai ta zama dalilin shiga ka aljanna, so da yadda kake mu'amala da ita. Ci aka in mutum yana kiwo ma kaga baya kula da su, in kai makocinsa ne ka kai shi ƙara kotu, ka ce, "Wannan makocina na ga awakinsa suna ramewa." Alƙali ya sa a kira shi, "Me yake faruwa?" Ce, "Wallahi kasa ci da su ne." Sai alƙali ya ce, "To ko ka sai da su ko ka yanka, amma ba za ka ci gaba da azabtar da su ba." Ko ka ga mutum zai sai da akuya, ya ce a cire yar, an cire yar tana kuka, shi ma za ka iya kai shi ƙara kotu, ka ce wannan ya sai da akuya ya raba ta da yarta, yar tana nan tana ta kuka. Sai a ce to a sai da su gaba ɗaya ko kuma a bar su gaba ɗaya. Duk waɗannan haƙoƙin suna nan. Wato ba mu gama da haƙƙin mutum ba ne, shi kansa mutum ɗin a wahale yake, shi yasa ba mu ma shiga na dabbobin ba. Mutum ɗin ma bai yi darajar da har ma za a zo ana maganar dabba ba, amma muka shiga haƙƙin dabbobi, abin zai baka sha'awa ga yadda musulunci ya kula da haƙƙin dabbobi tun kafin turawa su zo da nasu. Ko da haka ku dinga kulawa, kuna yi musu tasha da za ku sauke su su huta, ku mai da su, ku ba su abinci. Malam, makanike ne, wasu motocin sukan toshe saboda datti. A irin hakan wasu direbobin sukan buƙaci mu sayo musu giya don su sa wa motar, ko ya halasta mu sayo? Shin ba abin da zai gyara wannan motar sai giya? Tunda ai giya Allah ce ta yi fajta nibu, kan ma a samu giyar balle a samu wanda zai siya. Shin an tabbatar ba shakiyanci ba ne, babu abin da zai fitar da wannan dattin sai giya? A gwada wani abu, saboda 'yan Najeriya nan da kake gansu, Allah ya ba su zaka'i. Ba wajen abin nan haƙo mu suke kaɗawa su sa ba wajen to a gano wata dabara mana. Yanzu ga injinan nan da ake zuba fetur, yanzu wani sai zo ya ce maka a sa gas ma zai yi. Haka dabara ce. Saboda haka ba za a ce lalle wannan motar sai ta sha giya ba. A canza wata dabara a ga cewa menene a jikin giyar Da ke sa wannan gurin ya buɗe, sai a nemo wani abin ba giya ba sai a saka. Ita giya ce ba ma son mu dinga jin sunanta a cikin al'ummar musulmi, saboda wannan in sun ya siyo giya ka tare, sai ya ce mota zai ba mu. Kuma da masu kwacen giya da masu kaman giya, in ka ce ta mota ce, to ya za mu da kai kenan? Ka ce mota ce za ta sha ba kai ba. Kaga wani zai iya fakewa da wannan, sai ya zuba giya rabi, sai ya kurɓa rabi. Zo da haka mu masu kaman giya ba za mu yarda da wannan lissafin mu kama ka da giya ka ce ta mota ba ce. Malam, ana bi na basussuka amma ya daɗe ta yadda ban san inda zan samu masu bi na ɗin ba. Ka san yawan bashin? Idan ka san yawan bashin wanda kake suke bin ka bashi, za su iya zama kashi uku. Akwai wanda yana nan da ransa kuma sai ka je ka kai masa. Akwai wanda ya rasu amma yana da magada ko ƴan uwa, sai ka je ka kai musu. Akwai wanda yana bin ka bashin, ka san bashin amma baka gan shi ba ko baka san magadansa ba. Waɗannan sai kai musu sadaka da niyya Allah ya kai musu ladan wannan bashin da suke binka. Gudunmawa da addu'a, gudunmawa ta banki miliyan 1, miliyan 1 ce? Miliyan 1 daga Ahmad Dikko, 50,000 daga Hajiya Lumbi Abubakar, 3,000 daga Mubarak Lawan, 3,000 daga Lawan Gambo, 5,000 daga Musa Adamu, 2,000 daga Ikilima Adamu, 3,000 daga Ahmad Aliyu, 5,000 daga Lawan Abubakar, 5,000 daga Faisal Bala, 2,000 daga Zainab Usman, 2,000 daga Bala Abdullahi, 5,000 daga Zara Abdulrahman, 2,000 daga Tasi'u Muhammad, 2,000 daga Anas Zakari, 5,000 daga Abdullahi Shafi'u, 2,000 daga Usman Daura, 2,000 daga Ibrahim Usman, 2,000 daga Fatima ma Mika'il, Mikal ko Mikil, Mika'il ne wanda ya sa Mikil, 2,000 daga Zamfara, sai 2,000 daga Shatima Ahmad, sai 12,000 daga Aishatu Adamu Fura a yi wa yaranta addu'a, sai 23,200 daga ɗaiɗaiku da suka turo. An yi kidnapping baban, An yi kidnapping babansu, sun biya sun isa sake shi, ko sun ce a biya kuɗi kuma an ba da kuɗin sun isa sake shi. Kaga wata masifar kuma, an kama maka mahaifi, an ce ka ba da kuɗi, ka ba da kuɗin kuma an ƙi sako shi. Wannan masifa Allah ka mana ƙarshen ta. Wasu na da ciwon makarai, ciwon aljanu kenan da shaidanu, Allah kawo sauƙi. Rashin lafiya, Allah kawo lafiya. Watan yarinyar mu tun ran Lahadi, Allah ya bayyana ta. Sauran bukatu na alheri Allah ya biya. Gobe ina za a yi sallar Juma'a? Masjidul Furqan, wajen jirgin ɗan yaya GRA. Kun san gurin? Wa ya sani GRA kusa da jirgin ɗan yaya, Masjidul Furqan? Da gobe a nan za a gabatar da huɗubar Juma'a insha Allah. Karfe nawa ake huɗubar? 12:30 ake fara huɗuba zuwa 1 insha Allah. Gobe muna can, a can za a yi sallar Juma'a. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadata lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.